Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da rikicin juyin mulkin Nijar a karo na 29. A ɗazu mun yi sharhi game da maganar tsohon jami'in leƙen asiri Mr. Michael Pregent, inda ya magana akan wato rikicin juyin mulkin Nijar cewa ƙasar Amurka ita ce ta hora wato dakarun juyin mulki, ko mu ce jagorori na juyin mulkin Nijar. A taƙaice dai gwamnatin juyin mulki, gwamnatin Nijar mai ci a yanzu, ta samu horo ne daga ƙasar Amurka. Duk da yake na ga wani ɗan uwa ya yi kwamen da cewa wani ne daga cikin jami'an ya samu horo daga wajen Amurka, ba dukansu ba ne. Wallahu ta'ala a'lam. Inda a cikin wancan shiri muka bayyana muku manufar ƙasar Amurka game da Nijar da manufar ƙasar Rasha game da Nijar da manufar ita kanta Faransa. Cewa dalilan da suka sa Amurka bata janye sojinta daga cikin Nijar ba, kuma take cewa ba za ta janye su ba, kuma ba ta so ta yi amfani da ƙarfin soji wajen wato warware matsalar rikicin juyin mulkin Nijar, saboda ba ta so ta yanke hulɗa da Nijar, tana ƙaunar ci gaba da ainihin mu'amala da ƙasar ta Nijar. To a yau kuma muna tafe da wasu bayanan masu muhimmanci waɗanda kusan ɗoriya ne akan wancan. Wata magana ce da jaridar Faransa mai suna Le Figaro ta wallafa, kuma kafafen yaɗa labaru suke ta rawaito wannan maganar, kamar da na gani a jaridar RT News, jaridar nan da ta shahara wajen kawo labaran ƙasar Rasha. Haka na ci karo da labarin a wata jarida ƙasar Faransa mai suna News 24. Sai da duk waɗanda suke buga labarin suna alakanta shi ne da jaridar ƙasar Faransa mai suna Le Figaro, kamar da ita ma ta naƙalto ne daga ofishin jakadanci na ƙasar Faransa, cewar ainihin ƙasar Amurka ta fusata Faransa. Faransa na yin fushi da abin da ƙasar Amurka ta yi mata, tana kuma jin tsoron ko Amurka tana so ta ƙwace mata tafi ƙarfinta a cikin Nijar ne. Kamar da ita wannan jarida ta Le Figaro ta wallafa kamar haka: bayan juyin mulki, Faransa na tsoron ƙawarta Amurka kada tafi ƙarfinta a Nijar. Wannan shine taken wannan labari da ita kanta Le Figaro ta rubuta. Da ƙasa suka bayani cewa ƙin amincewar Amurka na a yi amfani da ƙarfin soji, hakan na nufin Washington tana da burin zantawa da waɗanda suka yi juyin mulki. Wannan shine laifin da ƙasar Amurka ta yi wa Faransa, shine ƙin amincewarta da a yi amfani da ƙarfin soji, yayin da ita kuma Faransa take ganin babu fa wata magana tattaunawa a wajenta, duk wanda yake so a tattauna kamar wato baya son a kawo ƙarshen matsalar. Haka ita ma jaridar News 24 ta wallafa cewa an zargi Washington da cin amanar ƙawayenta akan Nijar. Bayan ziyarar da Victoria Nuland ta kai Nijar, Washington ta zaɓi maslaharta akan na ƙawayenta na NATO. Amurka ta fusata ƙawayenta wato Faransa yayin da ta yanke shawarar tura mataimakiyar ministan harkokin waje Victoria Nuland domin tattaunawa da gwamnatin soji, daidai da abin da jaridar Le Figaro ta wallafa a ƙarshen sati. Amurka ta aikata duk abin da muke zargi za ta aikata kai da kai tare da ƙawaye irin waɗannan. Mu ba ma buƙatar maƙiya, don haka Paris tana kan bakanta na dawo da shugaba Bazoum wanda aka hamɓarar. Ya ci gaba da cewa, ai tun da muka ga Amurka ta tura Victoria Nuland zuwa Nijar, muka san dama tuni Amurka tana shirinta na tattaunawa da 'yan juyin mulki. Wannan shine abin da waɗannan jaridu suka wallafa, wanda hakan yake nufin cewar ƙasar Amurka ba ta yi wa Faransa daidai ba game da wannan mataki na a tattauna wanda ƙasar Amurka ɗin ta ɗauka. Wannan kuma yana ƙara ƙarfafar abin da muka faɗi a baya na cewa Amurka tana lallaɓawa ne don gudun kada alaƙarta da Nijar ta lalace. Saɓanin ita Faransa da take ganin za ta iya bi ta kowane hali. Ita kuma Amurka tana ganin in mulkin farar hula ne ya ɗore haka ta fi so. In mulkin soja ne ya dawo ya ci gaba, duka dai tana so a ce tana da alaƙa ta diflomasiyya tsakaninta da ainihin wato ko ƙasar Nijar.
To sai dai akwai wata tambaya guda ɗaya mai matuƙar muhimmanci wacce bai kamata a ce mun wuce ba mu yi ta ba kuma mun faɗi amsar ta ba. Wannan tambaya shine, idan ya kasance Faransa ta yi fushi da ƙasar Amurka saboda kawai ta tura wakiliya ta tattauna da gwamnatin soja ta Nijar, wane mataki Faransa za ta ɗauka kan ƙungiyar ECOWAS? Me za ta yi wa ƙungiyar ECOWAS wacce bayan ziyarar malaman addinin Musulunci ga ainihin gwamnatin soja ta amince za ta tattauna da ECOWAS ɗin, kuma ECOWAS ɗin da kansu su ma suka amince suke ganin hakan a matsayin maslaha? Shin idan aka zanta aka bi hanyar warware wannan matsala ta rikicin juyin mulkin Nijar ta hanyar diplomasiya, Faransa za ta yi fushi da ECOWAS saboda ba ta yi amfani da ƙarfin soja ba irin wanda ta yi da Amurka? Amsa a nan ita ce a'a, kasancewar ƙasar Faransa ba ta ji haushin Amurka don tattaunawar kaɗai ba, a'a, sai dan tana zargin cewa Amurka tana so ta yi amfani da wannan damar ne domin ta ƙulla hulɗa da gwamnatin sojin Nijar irin hulɗar da ita Faransa take da ita. A taƙaice, tana jin tsoron kada ainihin Amurka ta ƙwace mata ita. Domin idan ita wato Faransa ta ce za ta ɗauki mataki na ƙarfin soji, ita kuma Amurka ta nuna cewa a tattauna ta hanyar lumana, har ta azarbaɓi ba da yawun Faransa ɗin ba, ta tura jami'arta ta ma har ministan harkokin da take aiki a ofishin ministan harkokin waje ta je ta tattauna da waɗancan jami'ai na gwamnatin soji. To hakan na nufin Amurka tana da wata sha'awa game da wannan mulki na soji na gwamnatin Nijar. In ba haka ba, in dan Faransa take yi, to za ta tantaɓe ta kuma ta tafi akan matsaya irin tata, za ta ƙarfafe ta, za ta taimaka mata. A taƙaice dai, zargin da Faransa take wa Amurka na cewa za ta mata shiga hanci da kudindine, ta yi mata ta babbake mata Nijar, ta yi mata fin ƙarfi, shine yasa ta yi fushi da abin da Amurka ta yi mata, har ta kai ga sun fito sun yi wannan maganar, suke ganin idan su ne ba za su yi wa Amurka irin wannan abu ba. Amma ƙungiyar ECOWAS, Faransa ta san cewa duka in za su haɗu su cure waje guda, ba za su iya ƙwace tasirin Faransa a cikin Nijar ba. To wannan shine bambanci, ba wani abu ba.
To kaga sannu sannu abun ɓoye yana ta fitowa fili, domin za mu ga cewa duk abin da ake na kace na ce game da rikicin juyin mulkin Nijar, har yanzu ba a ji alaƙar Nijar da ƙasar Amurka ta yi mummunan ɓaci ba. To ya rage na mu yi wani hasashe. Shin Nijar ta ci gaba da hulɗa da Faransa shi ya fi mata, ko ta koma Amurka, ko ta koma Rasha? A ƙarshe, yana da matuƙar muhimmanci mu cike muku da wannan bidiyon.
To yanzu lamari ya ɓaci, suna son su shigo Afirka saboda sun yi nadama. Wace nadama suka yi? Shine sun ba Afirka mulki, wato 'yanci, sai ninkin ba ninkin arzikin duniya ya bayyana a Afirka. Kenan yanzu dole a fita ta ƙofa a dawo ta window. Wani bai fahimta ba. Yanzu ta kaka za su yi? Akwai siyasoshi da ake faɗa, duk waɗanga abubuwan Alƙur'ani ya faɗe su, amma wani lokacin rashin tsaya ka kalli nasi ka yi istinbati yana cutar da mu. Zan faɗi siyasa guda biyu da aka yi amfani da su a yanzu nan ake cikin amfani da su, sannan sai in ci gaba da bayanin mushkilan Nijar da Najeriya da asalinta, a ƙarshe in rufe da wancan khatima. Wace mushkila ce? Lokaci ya matso ko? Abu na farko, siyasa ta asa takunkumi ba siyasa ba ce wadda yau aka fara ta. An yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan a Makka. Ka tai ka ɗauki littattafan tarihi da sira, akwai muqata'atu Quraish. Aka yanke alaka da musulmi a garin Makka, ba a sayar musu, ba a saye gare su, ba a aura musu, ba a komai, har sai da sun ka kasance suna cin al'ilhis, a ɗauko fata busassa a azata akan wuta, a daka, a murje, a ci. Ba yau ne aka fara cewa a kulle iyakoki ba. Alhisar, siyasatul hisar al'askari, a zo a sanya sojoji su kewaye kasashenku, ba yau ne aka fara ba, an yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: ya ayyuhal ladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum idh ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi dhununa allati hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Ƙungiyoyi ne na kafirai suka ga addinin musulunci a Madina kawai yake, sai suka ce to yanzu abinda za a yi, mu tattaru, al-kufru millatun wahida. Suka haɗa kai suka yi taro, a zo a kewaye Madina, a kewaye ta, ba nan ne suke ba, ba wanda zai fita, a zo a yaƙi Madina, a kashe kowa da kowa, a huta. Don kaji an ce an aji base militaire can, base militaire can, base militaire can, ba yau aka fara ba. Hisar al-iqtisadi, a kafa ma ƙasa takunkumi na karya tattalin arzikinta, ba yau ne aka fara ba. An yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Munafikan Madina suka tattauna, suka ce: la tunfiqu ala man inda rasulillah hatta yanfad. Kada ku ciyar da su. Ma'ana kuɗi suna tallafa ma ɗan adam ya gudanar da harkokinsa. Yau an ce an liƙe banki, an hana muna kuɗi, an liƙe kasuwanci, Dan saboda kada mu samu abin da za mu ci. Ashe waɗannan abubuwan ba sababbi ba ne, Allah ya bayyana su a cikin Alƙur'ani. To mushkilar mu ta Nijar da Najeriya ba mu ne ake haɗa ba hakikatan. Bari mu ji asalin yadda abin yake da kuma ina ne ake son aje, sai mu faɗi maganci bayani na Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam kan yadda ake samun maganin matsala. Wani ya ce ‘yan siyasa sun ce kaza, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. To wai mi Allah ya ce, mi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce? Analyst wanda ya yi karatun geopolitics ya yi Allah sanin bayanin duniya. Haba jama'a, ina hankali mu ya tafi? Wato abinda ake ciki, an tada yaƙin Biyafara ba a ci nasara ba. Turawa da suka yayyanka ƙasashe sun rarraba masarautu ne yadda kullun za a yi rikicin iyaka don a koma wajensu, kuma in sun tashi tada hargitsi za su tada hargitsi. Ba za ka iya raba Difa ba da Borno, mamlaka ce ta Kanam. Ba ka iya hana bambanta wato Zandar da masarauta ta Daura. Ba ka iya bambanta masarauta ta Katsina da ta Maradi. Ba ka iya bambanta masarautar Sokoto da Kwanni. Ba ka iya bambanta jihar Kebbi da Arewa Dogon Dutse. Ba ka iya bambanta wato Dandawa da suke rayuwa a Doso da Zabarmawa da Dandawa da mutanen Benin. Gurmawa akwai, Agades Azawad akwai. Sai da suka tattara masarautu sai suka ɗebo suka yi ta yanka su. Da suka ɗebo wannan masarauta su yanka su yanka, saboda idan masarauta tana tare da 'yan ƙabilata, to idan mai shugabansu ya fito ce na ce a daina kaza, an huta. Amma yanzu ko nan ya ce a daina kaza, sai a ce a ai akwai na iyaka waɗanda su ba 'yan wannan ba ne. Duk wanda ya dibi Nijar ya san arewacin Najeriya da Nijar yanki guda ne. Duk wanda ya dibi yankin kudu ya san da shi da wajen 'yan Kwatanu ba musulmi ba ne, su ne kamata a haɗa. Amma saboda a ci gaba da tada fitina, sai aka ɗauko musulmi na arewa aka haɗa su da wa? Aka haɗa su da waɗancan waɗanda ba musulmi, mu ko sai aka yanke mu da su kullum saboda a zamanto tsaka tsakiya za a yi bala'i. To yanzu an yi yaƙin ba fara ba su nasara ba, sai suka koma sai suka ce to yanzu ya za a yi? Algeria sun kasa yakarta, kuma yanzu sun shiga matsala, sun bata da Putin mai ba su gas da abinci da mai, kuma yanzu Algeria su ce, ita ce za ta sayar musu da wannan gas ɗin. To yanzu ya za a yi? Sai suka ce a bugi Gaddafi, ƙasa mai ‘yanci da komai, ƙasar da duk duniya, ni a Libya tana daga cikin ƙasashen da na yi karatu, ba wani daga min Libya. A 2004 da 2000 zuwa 2008 a can na yi jami'a zamanin Gaddafi, ba wanda zai ba mu labarin wannan ƙasa. Ƙarshen abin da ya sa, daga cikin abin da zan faɗa ma 'yan uwa, Gaddafi ya sa hannu duk chef de famille na ƙasar Libya a bashin miliyon 40. In an canza kuɗin da kuɗinmu na sefa, chef de famille sai an bashi 40 miliyon in ka canza su da franc sefa. Ya ba da kwangila ta gina ƙasar Libya, shekara 50 za a yi ana gina Libya. Sai ka yi lebaranci, sai ka tsufa ka dawo gida ma ɗanka ya tafi. Suka ɗauki wannan mataki na ɓata wannan ƙasar. To abinda suke lissafi, idan Libya ta lalace, dama tana da iyaka da Italiya, ruwa ne daga Turai ana iya shigowa. Makamanta sai suka ce ma sauran waɗanda suka yi tawaye suke tsaron Gaddafi, ku tafi, kada ku tsaya, mun bar ku kuje da makamai da arziki, ku bar mu mu yaƙi ƙasar mu ƙare da ita. Da aka yi gudu da waɗannan makamai suka fantsama, sun yi kalkul za su shiga cikin Sahara. To sai waɗannan makamai suka shiga Mali, kun ga yadda ƙasa ta lalace. Saboda ana cewa 'yan ta'adda sun shiga, kaga su sun kace musu su shiga, waɗanda ake kira 'yan ta'addan gashi don saboda a nemi taimakon su sun shigo, abin bai yi ba. An kai ƙarshe sun fito. Suka shiga Burkina Faso, suka shiga kashin al'umma ba gaira ba sabar, saboda ba sa son mu yi yawa domin arzikinmu za mu koma kamar China da India, ba mu kasuwa, dole sai an bar mu da arzikinmu. Suka zo Burkina Faso, Allah ya sa waɗancan mutanen suka waiwaye su. To yanzu an zo mugun wuri, Guinea Conakry an cire su. Kenan yanzu inda take da magoya baya duk an sa ta tsakiya. Centrafrique, Rasha na can.
To, yanzu kuma sai ƙasar Nijar. Idan aka ce sun rasa Nijar, to akwai abubuwa guda uku manya da za su rasa. Gaskin da ake son ya bi ta yankin Nijar ya isa ƙasar France, yanzu ba zai yiwuwa ba, kuma babu gas na Rasha, kamfunan Turai za su durƙushe. Abu na biyu, ƙasar Algeria tana da gas da mai da komai da zinariya, ba su kwasuwa, sai dai a biya. To yanzu kuma daga birnin Alger kana ganin wutan Marseille. Yanzu ga sojoji fiye da na ƙasa 20 da na Amerika da na Turai ke cikin Sahara. Algeria tun daga nan ta fahimci abin da ake nufi. To yanzu iya tunanin da suka yi, wani irin rada za a iya sawa wanda in an ka halba makami daga ƙasar Algeria ba zai shiga Faransa ba, don a fito musu ta baya. Shar yanzu kalkilkin da suka yi kenan. Yanzu gashi yanzu kuma ana cewa su bar wurin, wannan projen yayi échoué. Idan Nijar ta shiga matsala, an koro su daga Mali, sun samu gindin zama, daga nan za su bugi Mali. Idan Nijar ta rikice, sun samu gindin zama, za su bugi Burkina Faso, za su iya bugin Guinea Conakry, kuma suna da Cote d'Ivoire ta su ci. Amma da Nijar ta ƙare wannan projen.